أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, taken huɗubarmu na wannan mako shine maƙiya musulunci na ciki da na waje. Maƙiya musulunci na ciki da na waje. Amma kafin mu je ga ainihin shiga cikin maudu'in, a aune-aunen da muke yi na rayuwa da addini, ko mu ce siyasa da addini, ma'aunin siyasa, a wannan karan za mu jawo hankalin jama'a ne kan muhimmanci na tanadi katin zaɓe. Kun san har yanzu ana nan ana aikin sabunta katin zaɓe. Waɗanda ba su yi ba su yi, waɗanda nasu ya ɓata su sake, ko ya ƙone, ko kuma sun canza wurin zama, da dai makamantansu. Amma almuhim, abin da ake buƙata shine kowa ya mallaki wannan kati. Saboda wannan zaɓe da zai zo nan gaba, sai da ya zamanto ya sha bamban da na baya. Aƙalla dai ta gefen waɗanda za su jefa ƙuri'a. Mu za mu yi iyakacin abin da za mu iya ne. Abin da kuma za mu iya shi ne mu tabbatar da cewa mun yi zaɓen. Zaɓen da za mu yi ba wai saboda mun yarda cewa tsarin da ake bi na zaɓen shugabanni mun yarda da shi ba. A'a, saboda larurar da muke ciki, in ba mu yi ɗin ba, cutarwar ta fi yin tsanani da muni. Don saboda in baka zaɓa ba ma, za a zaɓa maka wanda ba ka so. Kuma ba yadda za ka yi. Amma ƙila idan ka kyautata niyya, ka yi bakin ƙoƙarinka, ka yi amfani da hankalinka da abun da ke ƙasa, ka sa masu takaran ko masu neman tsayawa takara ko neman zaɓe a mizaninka, sai ka nemi ɗan dama-dama ka jefa masa. Nemi ɗan dama-dama ka jefa masa, wanda kake ganin zai yi ɗan ƙoƙarin kare maka mutuncinka da addininka da tsaron lafiyarka da dukiyarka. Don haka mu riƙe wannan, mu yi ƙoƙari kowa ya tanadi katin zaɓensa, wanda in baka san inda ka ajiye ba, ka nemo shi ka adana shi. In ma ya ɓata, ka je za a sake maka. In kuma ka so ka canza mazaɓa ne ma, duk ana yi. Saboda haka dai babban abu shine gaskiya mu mallaki wannan kati ko mu riƙe shi gamgam, zamanto kamar shine makaminmu na yaƙin neman kare mana mutunci da addini da dukiya da tsaro. To sai ma'auninmu na addini wanda muke cewa kullum shine mutum musulmi wajibi ne a kansa duk wani abun da zai yi ya tabbatar cewa yana da asali a Ƙur'ani ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi aiki da wannan bisa fahimtar magabata. Bisa fahimtar magabata. An ce magabata a nan ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da tabi'i tabi'in. Abubuwan da waɗannan suka yi a zamaninsu Wannan ƙarnoni waɗanda suke mafifita, alƙurunul mufaddala. To waɗannan abubuwan da suke a lokacin shine ake kira addini, shine musulunci. Kamar da manzon Allah ya ce, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Addinin musulunci shine abun da na yi yau, nake kai yau, muke yau ni da sahabbaina. Kuma ya ce khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin karni, mafi alherin shekaru, karni ana nufin shekara 100, su ne karni da nake ciki da wanda ya biyo bayansa da wanda ya biyo bayansa. Wajen karnoni guda uku, wasu ma suka ce huɗu. To waɗannan karnoni abin da aka yi na addini a ciki shine addini, shine musulunci. Abin da suka zo daga baya, waɗanda aka ƙirƙiro, aka danganta su, aka raba su ga musulunci, ba musulunci ba. Ko duk abin da aka ƙirƙiro daga baya aka ce maka aka samu lada da shi in ka yi shi ko in ka riƙe shi, to abin da za ka auna ka ga shi sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, in sun ga dama za su iya yin wannan abun a matsayin abun samun lada ko ba su iya ba. In za su iya yi amma kuma ba su yi ba, to ka san ba alheri a ciki. Domin su suka fi kowa alheri, su suka fi kowa sanin alheri. Ko da kai kana ganin abun yana da kyau, kana ganin kamar abun zai taimaka wa musulunci, to su sun fi ka sanin abun da zai taimaka wa musulunci, kuma sun fi ka son musulunci, kuma su suka karɓi musuluncin kai tsaye daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani alheri sun san shi, kuma duk wani alheri sun aikata shi. Mu kawai cewa aka yi mu yi koyi da abin da suke yi. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Haka Allah ya ce, in suka yi aiki, suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, suka aiki da shi, to sun shirya. In kuma ba su yi ba, mukhalafatu abin nan, mafhumul mukhalafa fa, mun sai wani abin da ya saba wannan, to ba sa tafiya kan hanyar shirya. Yasa duk wani abin da ya zo bayan waɗannan ƙarnoni kuma aka ce wannan abin yana da kyau, za a samu lada idan aka yi shi, matuƙar sabai ba su yi shi ba, to ka tabbatar cewa ƙirƙirarren abu ne, kuma bid'a ne, kuma mardud ne. Manzo Allah ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu waɗan daga a cikin wannan addini wanda mu ba mu ce yayi ba, wanda addini bai zo da shi ba, babu Qur'ani, babu sunna, kuma magabata ba su aiki da shi ba, ya ce fa huwa radd, an mayar masa kayansa, ma'ana ba za ka karɓa ba. A wata riwayar, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda aikata wani abun da addinin musulunci babu Qur'ani, babu hadisi, sahabbai ba su yi aiki da shi ba, to shi ma an mayar masa. Haka kenan da wanda ya kirkiro da wanda aka kirkiro masa ya amfani da shi duk ɗaya ne. Shi wanda ya kirkiro yana laifi guda biyu. Laifin guda biyu shine ya kirkiro kuma ya aiki da shi. Shi kuma wanda ya aiki da shi na laifi guda ɗaya, saboda me? Ya aiki, ba shi kirkiro, amma kuma ya biye wanda ya kirkiro ya aiki da shi. Mun fahimta ko? To, insha Allah za mu je kan ainihin topic ɗin da muka sa, wato unwani ko kuma taken da muka sa na wannan huduba shine maƙiya addinin musulunci na ciki da na waje. Musulunci tun farkon shi ya samu maƙiya, da maƙiya ya tashi, kuma da su ya ta gwagwarmaya, waɗansu na ciki ne, waɗansu na waje ne. Ma'ana waɗansu an san su, waɗansu kuma a ɓoye suke. Lokacin da musulunci, manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, ya fara kiran zuwa mutane ga musulmi, waɗanda suka fara gaba da musulunci su ne mushrikai da Yahudawa da Nasara. Wannan guda uku. Yahudawa da Nasara su ne ahlul kitab, da kuma waye? Mushrikai su ne masu bauta gumaka.
Su ne abokan gaban musulunci na farko. Waɗannan abokan gaba na musulunci na farko, an ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da fama da su har lokacin da ya ƙaura zuwa Madina, musamman ma mushrikai na Makka. Su suka fi cutar da musulmai, suka fi cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka fi yaƙi da musulunci, har ma suka tilasta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa barin garin Makka ma gaba ɗaya. Zuwa ina ya hijira da shi da sahabbansa zuwa Madina bisa umarnin Allah madaukakin sarki. To a Madina ne makiya musulunci na biyu na ɓoye suka bullo a Madina. Su waye? Munafukai. Munafukai. Munafukai, waye munafiki? Munafiki shine wanda a fili zai bayyana musulunci, zai aikin musulunci, da shi za a yi sallah, da shi za a yi azumi, da shi za a yi aikin hajji, kai da shi ma za a yi jihadi. Amma kuwa bai yi imani da manzon Allah, bai yi imani da musulunci. Yana nuna a fili cewa shi musulmi ne, alhali shi ba musulmi ne. Su ne ake kira munafukai. Har aya sukutun ta sauka a kansu. Suratul munafiqun. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ce munafiqan ce sun yi imani da kai, sun yi imani da kai, amma Allah ya san, Allah ya ce shi ya shaida cewa qalu idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka sun ci da cewa kai manzon Allah ne. Za su ce maka mun yadda kai manzon Allah ne, wato sun yi imani da manzon Allah kenan. Isa Allah ya san kai manzon sa ne, amma Allah kuma ya san cewa wannan munafukai ne, makareta ne. Sun faɗa ne da baki, ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Sun faɗa a bakin su amma a zuciyarsu ba su da manzon Allah. To waɗannan munafukai na ciki da na waje su suka yi ta yaƙi da musulunci, suka yi ta yaƙan musulmi. Amma a ganin ku a tsakanin waɗannan guda biyu, waɗanne ne suka fi cutar da musulunci? Munafukan waje su ne mai Yahudawa da Kirista da mushrikai. Sai kuma na ciki ba munafukai, waɗanne ne suka fi cutar da musulunci? Na ciki ko munafukai? Kun yarda da haka? Me yasa suka fi cutar da musulunci? Saboda suna cikin musulman, sun san sirrin musulunci, sun san sirrin musulmi, kuma an ɗauke su aminai, tare da su ake yin komai. Duk wani shiri da za a yi na ci gaban musulunci tare da su za a yi, kuma ba a tuhumar su da wani abu. Saboda me? Yan musulmi ba ya tuhumar ɗan uwansa da wani abu na sharri inda ba ya bayyana masa ba. To a ɓoye suke yi. Saboda haka munafukai sun suka fi cutar da musulunci fiye da abokan musulunci, abokan gaban musulunci na fili, na sarari, su ne mai ahlul kitab da al-mushrikun. A cikinsu kuma na sararin waɗanda suka fi cutar da musulunci su ne wane ne? Yahudawa. Su ne Yahudawa. Don munafukai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma farkon musulunci, daga baya sai aka samu zindiƙai. Zindiƙai don munafukan da na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munafucin su a ɓoye suke yi, ba za ka taɓa ganewa ba. Shi yasa manzon Allah kansa bai san su munafukai ba ne, sai da aka faɗa masa, aka ce wane da wane da wane munafiki ne, wanda shi kuma ya ga waye? Huzaifa. Huzaifa shi ma bai faɗi sirrin ba kwata-kwata, bai ce wane da wane ba ne har da su. Har ma ya kasance sai na Umar da yake ya san cewa manzo Allah ya faɗa Huzaifa munafukai daga cikin musulmi din, Ya tambaye shi ya faɗa masa su waye, ya ce a shi ba zai fallasa sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Huzaifa. To sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma yayi wani wayo. Idan wani ya rasu a cikin musulmi, tunda shine amirul mu'minin, sai ya sa a tambaya, tunda shine zai ja sallah na jana'iza, sai tambaya ce, Huzaifa na wurin? Idan aka duba ga Huzaifa na wurin, sai ya zo ya masa sallah. Ya san ba munafiki ba ne. Amma idan aka ce mishi Huzaifa bai zo ba wajen jana'izan ba, sai shi ma ce ku je ku yi wa ɗan ku sallah, zai ban sallah. Saboda ka munafurci shi ya fi kowanne, shi ya sa munafukan ciki, munafukan ɓoye a cikin musulunci sun suka fi cutar da musulunci. Kuma shi ya sa ma Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfal minan nar. Munafukai su ne suke ƙasan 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 wuta, su ne na ƙarshe. Duk nauyin wutan nan da nauyin mutane da nauyin duwatsu, komai a kansu yake. Duk nauyi gaba ɗaya kansu ne suka, saboda mai tsananin abin da suka yi na cutar da musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ba wanda ya kai munafukai cutarwa. To mun ce munafukan zamani ana kiransu zindiƙai. Me dalili? Su munafukan zamani ba sa ma ɓoye munafurcinsu. Shine bambancin su. Munafukan da suna ɓoyewa, ba za ka gane ba, ba ka sani ba. Amma na zamani shi munafiki ne, kuma daga yayi magana ka san munafiki ne. Ayyukansa yana maka shi munafiki ne. Shi yasa ake kiransu zindiƙai, azzanadiqa. In ka ji an ce zindiki, to munafiki mai bayyana munafurcinsa. Mun fahimta? To, kuma ba cutar da musuluncin da ta kai, wato hanyoyin da munafukai na baya suka bi wajen cutar da musulunci su ne ƙoƙarin lalata ainihin tushen musulunci, sare bishiyar musulunci daga gindinta, yi mata zagon ƙasa. Domin yanzu bishiya idan ka sare ta, ka sare ƙarƙashinta, reshen ba zai ci gaba da girma ba, ganyen ba zai ci gaba da girma ba, za su bushe, ‘ya'yan ma za su bushe, ba su sake ‘ya'ya ba. To abin da munafukai suka yi wa musulunci kenan da ciki domin su kare musulunci. Daga cikin waɗannan munafukai kuma za mu ambaci wasu daga cikinsu, ba dukansu ba, wasu daga cikinsu. Suna bi ta ƙarƙashi suna sare musulunci. Ta ina suke sare musulunci? Na farko, mu ɗauki na farko, akwai sufaye. Sufaye suna daga cikin waɗanda suke sare musulunci daga tushensa. Ta yaya suke sarewa? Suna nuna cewa maganganun waliyansu da shehunansu da martaban waliyansu da shehunansu sun fi na annabawa ma. Kaga sun naƙasa girman annabawa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake ganin manzon Allah cewa girmansa bai kai na waliyinsa ba, da Allah maganan wa zai fi ɗauka da muhimmanci? Maganan manzon Allah ko maganan waliyinsa? Maganan waliyinsa, inda ya ce waliyinsa ya fi manzon Allah, shehinsa ya fi manzon Allah daraja, kuma shehinsa yana samun wahayi ko kuma yana samun wahayi kai tsaye daga wajen Allah, ba ma wasila ta mala'ika. Sai yasa sai ga suna ƙirƙiro wasu abubuwa ce mutane su yi a matsayin ibada, alhali babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. Saboda me? Sun iman cewa shehunansu suna karɓo umarni da hani daga wajen manzon Allah kai tsaye, daga wajen Allah kai tsaye, ba sai sun bi ta hannun manzon Allah ko sun bi ta hannun mala'ika Jibril. Wannan ɓangaren farko, waɗanda suke mai sare musulunci daga tushensa, sufaye, na fifita shehunansu da waliyansu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan manzanni. Saboda haka duk wanda ya rage kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Me matsayinsa a musulunci? Matsayi ne na kafirci. Wanda suke gulubi a cikinsu su suke yin haka. Akwai waɗanda suke suna sufanci amma bai kai, don kun san sufanci hawa-hawa ne. Akwai waɗanda sufancinsu ya kai guluwi, ya fitar da su daga cikin addinin musulunci. Akwai kuma wanda sufancinsu zai zama da su fasikai. Akwai kuma waɗanda suna abubuwa ne za kira su ‘yan bidiya. An gane ko? Saboda haka sufaye suna daga cikin farkon waɗanda suke sare musulunci daga gindinsa, kuma suna cikin musulunci, ko kuma ce suna ikirarin cewa su musulmi ne, amma kuma ba sa ɗaukar umarnin da musulunci ya zo da shi sai na waliyansu. Muna fahimta ko? Sai su waye kuma? Sai ƙur'aniyun. Mai tatsi ne. ‘Yan ƙur'aniyun ba su yarda da hadisan manzo Allah gaba ɗaya. Ba su yarda da hadisan manzo Allah ba. Wai kawai su suna hukunci ne da Qur'ani kawai. To duk wanda a cikin aqida ta musulunci, aqida ta tauhidi, duk wanda bai yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ma'ana bai yarda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kafiri ne, ba musulmi ba ne, ko da yana kiran kansa musulmi. Shi yasa an yi ijma'i, malaman duniya baki ɗaya sun yi ittifaqi kan cewa alqur'aniyun kuffar, in mai tace ne kafirai ne, amma suna kiran kansu musulmi. Kar ku manta, kamar da su ba suna kiran kansu musulmi, haka ma alqur'aniyun ɗan tatsine suna kiran kansu musulmi, amma kuma ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. An gane ko? Ko da suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji, matuƙar ba su yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ba musulmi ba ne. Kamar yadda su ma sufaye, wanda ya ɗauka cewa waliyansu sun fi annabawa ko kuma suna samun umarni daga Allah kai tsaye, to wannan su ma kafirai ne. Saboda in ka fifita wani akan manzon Allah, ka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba wanda Allah ya nuna cewa shi ne fi kowa karara, shi ne afdalun nas, afdalun nas, sai fi kowanne, afdalul khalq ba, shi fi kowanne halitta ma daraja a wajen manzo, a wajen Allah. In ka nakasa shi, ka kare ta Allah. Wanda ya kare ta Allah kuma me matsayinsa? Kafiri. Sai akwai na gaba wanda za mu ambata na ƙarshe, ba duka muke ambata ba, kamar yadda na faɗa, za mu ambaci wasu daga cikin su ne. Sai akwai arrafida. Kawai arrafida, shi'a, shi'a imamiyya, arrafida. Arrafida ana kiransu rafida ne saboda sun ki yarda da Zaid bin Ali, daga cikin ‘ya'yan Ali bin Abi Talib. Sun ce ya zo ya nakasa, ya zo ya la'anci Abubakar da Umar, yake ba zai la'ance su ba, ya yabe su. Sai suka juya masa baya, suna kiransu rafida. Ai sun rabu da shi, sun ƙi shi, sun juya masa baya. To su ne kuma suke da wani aƙida ta imamiyya isna ashariya, wanda suke ce akwai imamai 12 da za su zo dukkansu a cikin shi'a. An gane ko? To, waɗannan irin shi'a na rafida ko imamiyya isna ashariya su ne irin shi'an da suke da mulki, suke gudanar da ƙasar Iran a yau. Su ne ɗin ne suke gudanar da ƙasar Iran a yau. An gane ko? Ba wai don shi'a tana da ɓangarori, tana da rassa rassa rassa, kamar da Sheikh Abdulkadir Jilani ya kawo su a cikin littafinsa Al-Ghunya, tana da rassa sama da 50 ma. Sama da 50, sun rarrabu sun karkasu, sun rarrabu sun karkasu, kashi kashi har 50. Amma wadda tafi muni, wanda aƙidar ta kafirce ne, ita ce mai Shi'a Imamiyya Rafida, wadda take Iran a yau. Mutane da yawa san wannan. Me yasa ba sani ba? Saboda su Iran suna kiran kansu musulmi, Amma suna daga cikin makiya musulunci na ciki, na ɓoye, suna ma'ana na ciki, suna cikin musulmai, suna kiran kansu musulmai, musulmai don sun ɗauke su musulmai, amma kuma aƙidunsu gaba ɗaya na kafirci ne. Gaba ɗaya aƙidunsu na kafirci ne. Abin da ya ƙara ruɗar da mutane game da ƙasar Iran ta ce cewa da aka yi juyin juya hali da suke kiransa juyin juya hali na musulunci a 1979, lokacin da Ayatollah Khomeini ya zama farkon shugaba na addini a ƙasar, wanda shine ma ya jagoranci juyin juya halin. Ainihin sa da a Faransa yake da zama. Gudun hijiransa da ya a Faransa ya bai yi ba ƙasashen Larabawa ba. A Faransa ya je ya yi gudun hijiransa, daga can ne ya tsara duk wani tsare-tsaren juyin juya halin da aka yi a cikin Iran. Da aka yi suka yi nasara, suka dawo suka yi ikirarin cewa sun kafa daular musulunci ta Iran. Daular musulunci ta Iran, haka suka sa mata suna. Dalilin da ya sa mutane da yawa suka ruɗu kenan, tunda ga musulmi nan ya kafa daula, ba wata daular da ta kira kanta daular musulunci sai su, sai mutane suka raja'a, hankalin su ya koma gare ta, suka tausaya musu, suna sai soyayyar su ta shiga cikin zukatan yawancin musulmai duniya, musamman waɗanda ba su da ilimi, waɗanda ba su san tarihin Iran ba, ba su san tarihin Shi'a ba, ba su san tarihin matsayin hukuncin da musulmai malamai da magabata suka ba wa wannan ƙungiya ta Shi'a Rafidiyya ba sani ba. Kuma su Iran da gangan suka haka, da gangan suka haka. Sun san cewa ba su iya jawo hankalin al'ummar musulmi na duniya ba sai sun yi wannan, sun sa wannan sunan, ce gwamnatin musulunci ta Iran. To wannan zai jawo hankali. Kuma wannan ba shine karon farko da Iran take yaudarar musulmai da wannan ba. Shi kanshi, ita kanta Shi'a ɗin, ai dalilin da ya sa ta jawo hankalin mutane na farko kafin ta kafa wannan daular shine tana amfani da cewa su masoya dangin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka suke faɗa ba? Suna cewa su masoya dangin gidan manzon Allah ne, masoya al baitin nabi. To duk musulmi ya ji an ce ga wannan ya zo ya ce masa shi masoyin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ai za ka so shi tunda kana son manzon Allah. Kana son manzon Allah, ga wani masoyin manzon Allah, za ka so shi. Ya ce maka kana son manzon Allah, yana son danginsa, yana son iyalan gidan manzon Allah, za ka so shi. Farkon yaudarar da suka fara yi musulmi kenan. Kamar yadda ƴan sufaye suka fara yaudarar musulmi da me? Da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ba ruwansu da shi, ba su aiki da abubuwan da ya zo da shi. To haka ƴan Shi'a suka yi amfani da wannan cewa su masoya iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka komai suka faɗa mutane su suka karɓa. Jahilai daga cikin awam na mutane sai suka so su. Wanda ita ce yaudarar farko da suka yi wa musulmi, wanda cewa su iyalan gidan manzon Allah suke so. Shi yasa aka so su. Shi yasa da so ga wannan aiki, wannan yaudarar ta yi aiki, ta yi nasara, shine da suka zo suka kafa daular su ta Iran, suka ce mata daular musulunci ta Iran, gwamnatin musulunci ta Iran. Sai kuma ya zamanto suna ta sukan dukkan ƙasashen Larabawa da ke kusa da ita, da ke kewaye da ita, makwabtanta, su Saudiya, su Qatar, su United Arab Emirates, su Dubai, duka ƙasashen da suke kewaye da ita, akan cewa su suna abota da kafurai, sun ba su sansanoni, sun kawo kayan faɗansu sun zuba a wurin. Kullum da haka suke roƙon sauran musulmin duniya su ce ai waɗannan abokansu Amerikawa ne, abokansu Turawan yamma ne, sun ba su filaye, sun ba su sansani, sun kawo sojojinsu, sun kawo jiragen samansu, sun kawo menene a ciki. Su ne ƙawayenta, ƙawayen Larabawa su ne wannan kafiran na Makka, na Turai da na Amerika. Ko ba haka suke faɗa ba? Ai ko mutane suka ɗauka.
Kuma hakika akwai sansanoni na Amerika da ƙasashen yammacin Turai a ƙasashen Larabawa, wannan ba ja akwai. Kuma ƙasashen Larabawa suna ƙawance da waɗannan ƙasashen. Ƙawance na me? Harkar kasuwanci da harkar duniya. Tana ƙawance da Amerika, musamman ɗauki Saudiya, tana ƙawance da Amerika, tana ƙawance da ƙasashen Turai kamar su Ingila, su Faransa da makamantansu. Akwai kasuwanci, hulɗar kasuwanci a tsakaninsu, akwai hulɗar saye da sayarwa a tsakaninsu, akwai hulɗoɗi haka na diplomasiya a tsakaninsu. Wannan ba ja. To amma ita Iran ɗin kuma su waye ƙawayenta? Su waye ƙawayenta? Ƙawayen Iran su ne Rasha da China da Koriya ta Arewa. Wannan su ne ƙawayenta manya. Kuma dukkan waɗannan ƙasashe, ƙasashe ne masu tsarin mulki na gurguzu. Sun tsarin mulki na gurguzu waɗanda ba su yarda da Allah ba. Mushrikai ne tsantsa. Amerika da ƙasashen yammacin Turai su Kirista ne. Amma Rasha da China da Korea ƙasashe ne wanda ba su yarda da Allah ba, kwata-kwata ba, ba su da addini. Wanne ne a ciki mafi muni tsakaninsu? Eh? Ƙasashe uku nan, da Rasha da China da Koriya ta Kudu, sun fi Amerika da ƙasashen yammacin Turai muni na kafurci. Jama'a, kuna fahimtar wannan bayani? Saboda mutane da yawa ba san wannan bayani ba, shi yasa muke so kowa ya fahimci matsayin abun, ya san su waye. Kada a yaudare shi a ce ai kaza kaza, an ba wa ƙasashen Makka, Saudiya ta ba Amerika sansani kaza kaza gaba. To ita Iran, waɗanda suke kai abubuwan da take ma na technology da ci gaba makamanta, yawancin suna samun wannan abin nan fasahar ne daga Rasha da China da Korea ta Arewa. Duk abin take samu, duk taimako tsakanin su ke. Yanzu haka ba duk man da China take amfani shi daga Iran take samu. Waɗannan wasu ma'alumat ne wanda yake mutane da yawa ba sani ba. Suna jin maganganu musamman da farfaganda da yake ita Iran ta iya farfaganda, suna ta bin farfagandanta a social media. Suna ta tsina wa ƙasashen Larabawa na musulmi da Ahlus Sunna. Sun bari an kawo kafirai suna sansani a wurinsu. Ma wasu bincika su ga ita Iran ɗin da waye take kawance, waye suke mu'amala da ita ta fuskar makamai, ta fuskar tattalin arziki, da su waye take yi. Da waɗannan ƙasashe na gurguzu, China, Russia, Korea ta Arewa, da su Vietnam da wasu ƙasashe waɗanda suke da wannan tsari na me, na cewa su bai da Allah ba, ba su da addini kwata-kwata wasu. An gane ko? Sannan kuma bayan haka ita kanta da take zargin cewa ƙasashen waje sun kan kawo abubuwa su dasa ƙasashen Larabawa na musulmi, ita kanta ta ƙirƙiro Khawarijawa a yau da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa. Mun ce Khawarij, ko zama na Khawarij wanda suke tawaye ga gwamnati, su ne Khawarij. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da cewa dole ne mu yi biyayya ga shugabanni cikin komai, matuƙar abin da bai saba Allah ba. An hana khuruj a kansu. To ita ta ƙirƙiro Khawarijawa, ta ƙirƙiro a ina? A ƙasar Palestine ta ƙirƙiro Hamas. Hamas Iran ce ta ƙirƙiro ta don ta yi destabilizing ƙasar Palestine. Haka a Syria, Hamas ta ƙirƙiro waɗanda suka ‘yan Ba'ath don su yi mai fito na fito da gwamnatin lokacin, har suka hamɓarar da ita. Abin nan Assad ya yi shugabanci wanda kwana aka hamɓarar da shi, ya yi shekarar shekaru yana ta kashe musulmai Ahlus Sunna a cikin Syria, duk da cewa su suka fi yawa, su ne majority. Suka yi mulki, mulkin da kama karya da danniya, sai da aka zo aka hamɓarar da su kwanan nan. In ka je Yaman, saboda su kawo fitina cikin Saudiya suka yi suka kafa gwamnati a Yaman na Huti. Huti yanzu haka ma suke riƙe da Yaman ɗin, saboda me? Su kawo matsala cikin Saudiya. Ita kan Saudiya akwai 'yan Shi'a a ciki, amma su tsiraru ne. Amma ta yi amfani da su a Saudiya, babu wani wanda ya taɓa zuwa ya tada hankali a harami sai Iran. Har bom aka tayar a harami, kuma ku sani ba. Bom sai da Iran ta sa aka tayar, aka yi zanga-zanga a harami, Iran ta yi sponsor. A harami, inda aka hana, inda Allah ya haramta kisa. Mutane da yawa sun mutu. Iran ce ta yi. Ta ƙirƙiro Khawarij, wanda su tawaye wa hukumomi a ƙasashe. A Syria ta yi, a Palestine ta yi, cikin Saudiyan ma ta yi, a Lebanon yanzu haka Hezbollah ƙirƙira ce ta Iran. Yanzu haka ita take mata komai ma, take taimaka mata da komai. Don me ta mame yanzu haka ma Hezbollah sun fi gwamnatin Lebanon ɗin ma ƙarfi. Sun fi gwamnatin ƙarfi. Makamansu ya fi na gwamnati yawa. Alhali musulman Lebanon yawancin su Ahlus sunna ne. Iran ta zo ta kafa Shi'a, ta kafa Khawarij a ciki. Don saboda duk waɗanda suke goyon bayan Iran a wasu ƙasashe, za ga cewa ba sa goyon bayan gwamnatin ƙasar. Haka yanzu Iraq, abin da ke faruwa kenan. Iraq yanzu Shi'a suka mamaye tun da aka hamɓarar da Saddam, Shi'a ne suke Iran. Muna fahimta? To, amma abin da yake da yawa daga cikin mutane yake ba su fahimta ba shine, mene matsayin neman taimako ma, neman taimako ko kuma haɗa kai don neman taimakon waɗanda ba musulmi ba, musamman Yahudu da Nasara. Me matsayinsa a musulunci? Domin waɗansu da yawa ɗin ana ruɗansu cewa sai waɗannan mutane sun haɗa kai da kafirai, sun haɗa kai da Amerika, saboda haka daidai ne Iran tana kai musu hari, tana kai musu hare-hare, tana akan dukiyoyinsu, akan sansanoninsu, har ma tana kashe wasu daga ciki. Suka ce, ba su ne suka buɗe ƙofa kafirai suka shigo ciki ba, ko haka suke faɗa ba? Yanzu mene matsayin musulunci? Shin ya halatta ƙasar musulmi ta nemi taimakon kafiri a cikin wani abu da take na kare kanta, ko bai halatta ba? Ya kamata mu san wannan. To za mu kawo maganan waɗansu malamai da suka yi magana akan haka. An gane ko? A aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a shine cewa ya halatta ka nemi taimako na kafirai idan buƙatar hakan ta taso, in akwai buƙatar haka, ya halatta. Ya halatta ƙasar musulmi ta nemi taimakon ƙasar ko Yahudawa ko ƙasar Kirista idan buƙatar ta tashi, ya halatta. Amma kuma bai halatta ka nemi taimakon ‘yan bid'a ba. Kuna jin wannan? Ya halatta ka nemi taimakon kafirai tsantsa, amma bai halatta ka nemi taimakon ‘yan bid'a ba, kamar na Rafida. Me yasa? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah ya masa rahama, a cikin littafi mai suna Al-Mustadrak ala Majmu'il Fatawa, mujalladi na uku, shafi na 219. Me ya ce? Yace yusta'anu bil yahudi wan nasara, ana iya neman taimakon Yahudu da Nasara. An gane ko? Amma wala yusta'anu bi ahli ahwa, amma ba a neman taimako ko haɗa kai da ahlul ahwa, su ne ɗan bid'a. Yace kan Rafida, kaman Shi'a, shine Rafida, kamar yan Shi'a ba a neman taimako a ce ga wani abu na lamarin musulunci ya tashi ana neman taimako, agaji, za a yi aiki tare. Yace za ka yi neman na Yahudawa, za ka yi neman na Kirista, ba za ka yi nemi na yan bid'a ba, kamar yan Shi'a da wa da Akadariya, da ɗan ƙungiyar Kadariya, su ma ba za ka nema ba, da Jahamiyya su ma ba za ka nema ba, wa furu'ihim, da rassansu, da kuma Khawarij, duk ba za ka nemi taimakon su. Amma duk waɗannan suna kiran kansu musulmi, Ko ba ka ba suna kiran kansu musulmi, amma aka ce za ka nemi taimakon su ba. Yace har inda yake cewa qala Abu Ali bin al-Hasan bin al-Husayn dan Husayn bin Ahmad dan Ahmad al-Mufaddal al-Balkhi, ya ce dakhaltu ala Ahmad bin Hanbal, ya ce naje wajen Ahmad bin Hanbal. Wai Ahmad bin Hanbal shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda yake da mai wanda ake danganta mazhabar Hanbaliya zuwa gare shi. Wannan dukkan malaman duniya sun ce shi da cewa shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Ahmad bin Hanbal. An gane ko? Yace shi wannan mutum ya ce na je wurin sa, ina wurin sa, shi wannan wa yake na Abu Ali bin Hussein ne, ya ce ya je wajen Ahmad bin Hanbal, sai ya ce faja'ahu rasulul khalifa, sai ga wani manzon khalifa na lokacin ya zo masa da fatawa. An gane ko? Yace yas'aluhu an al-isti'anati bi ahli al-ahwa, ya ce yana tambayan sa me hukunci, me matsayin musulunci akan neman agaji da haɗin kai daga ‘yan bid'a, tare da ‘yan bid'a, me matsayinsa? Faƙala Ahmad, sai Imam Ahmad ya ce masa la yusta'anu bi, ba a neman taimakon su, ba haɗin kai da su. Kuna ji? Ba haɗin kai da su. Shi Imam Ahmad ya faɗa, kun ga kenan magana ta zo daidai da wa? Da na Ibn Taymiyyah. Yace sai shi mutumin wanda shi manzon wanda aka aiko din, dan aikan, ya ce yusta'anu bil yahud wan nasara wala yusta'anu bihim. Yanzu a daidai ne, ya ce ana neman taimakon yahudu da nasara, ma'ana ya halatta a nemi taimakon yahudu da nasara, amma bai halatta a nemi taimakon yan bid'a ba. Tambayin da ya shi ma abin ya dan bashi mamaki saboda bai sani ba. Shine sai a kala, sai Imam Ahmad ya ce masa innan nasara wal yahud la yad'una ila adyanihim wa ashabul ahwa'i da'iya. Yace ai su yahudu da nasara, yana bashi amsa don ya warware masa abin da ya kulle masa kai. Yace su yahudu da nasara ai ba za su ruɗe ka da cewa ka zo ka shiga addinin su ba, ba sa da wannan ruɗa, saboda dama ka san matsayin su. Wani zai ka je wajen yahudu zai ce ya ce baka zo ka shiga addinin Yahuda, za ka shiga? Ba ka da shi ba dama. Haka shi nasara ya ce maka zo ka yi addinin nasara, za ka yi da shi? A daman kai ka ɗauke shi kafiri ne mutalakan, baka ba ruwanka da shi, ba ruwanka da addininsa. Amma dan bid'a ba zai iya janka saboda mai ka yarda da shi cewa shi musulmi ne. Kun gane bayanin abin da yake nufi, logic ne? Ka yarda da shi shi musulmi ne. Ba shi yasa ma suke ta rudar da yawa daga cikin mutane ba. Wani ya zo ya ce maka shi na san manzo Allah yake, amma kuma ya ka da san manzo Allah, amma kuma ya je ya durmar da kai, ya fitar da kai. Wani ya zo ya ce maka yana son iyalan gidan manzo Allah ne, sai ka bi shi. Yanzu matasan mu da yawa da suke bin Ishiya saboda mene ne? Saboda suna cin sun ce suna son iyalan gidan manzo Allah. Wanda suke cikin dare gurin nan suna ba sun ce an ce son manzo Allah ne, yin maulidi son manzo Allah ne, sai suka yi maulidi, ba su tambaye, ba su bincika suka bai matsayin yin maulidin ba, sun ce ba da bai dame su ba. Abin da ya dame su, ai an ce wannan son manzo Allah ne, to ayi mu ma muna ci. Jama'a, kuna fahimtar abu wannan ake faɗa? Shine ya ce to a sai ya ci gaba da cewa shi Imam Ahmad din yana ƙara wannan bayani, ya ce kai amma man jawaza zalika ila an zama annahum ay sahaba yartaddu ba'da wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallama illa nafaran qalilan la yabluguna bid'ata ashara nafaran aw annahum fasaqu ammatahum, fa hadha la rayba aidan fi kufrihi, fa innahu mukazzibun bima nassahu alquran fi ghairi mawdi'in min rida anhum wa sana'i alaihim. Bal man yashukku fi kufri mithli hadha fa inna kufrahu muta'ayyan. Yace duk wanda kuma daga cikin ahlul hawa, ɗan bid'a ɗin nan, wanda bid'ancin sa, wanda so zuciyarsa ta kai har ya je yana ganin cewa sahabban manzon Allah sun yi ridda bayan mutuwarsa. Su waye suke da wannan imani? Ƴan shi'a ne. Suka ce yawancin sahabban manzon Allah sun yi ridda bayan ya mutu, dukkan su ba, banda ƴan kaɗan, ba su fi ƴan 10 ba. Suka ce su da kawai ba su yi ridda ba. Duk cikin sahabban manzon Allah ba dubbai ɗin nan, wa duk sun yi ridda, sun bar musulunci, sun zama kafirai bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan shi'a haka suke faɗa.
Shine shi Ahmad yake cewa, ko ya ce waɗannan babu kokwanto, ba ja, ba shakka cewa wanda ya faɗi haka kafiri ne, saboda ya ƙaryata nassi na Qur'ani, inda ya nassosi na Qur'ani daban-daban wanda suka nuna cewa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yarda da su kuma ƴan aljanna ne. Kaga kenan idan ya ce sun kafurta, kaga ya ƙaryata Allah. Ai Allah ya sani, in Allah ya san gaibu, inda za su zama kafirai ba manzo Allah ba zai ba su cewa su aljanna ba. Kuna fahimta? Kuma ake ce kai sai kare cewa duk wanda ma ya shakku cikin kafircin su irin waɗannan mutane ɗan Shi'a kenan, shi ma kafiri ne. Duk wanda ya shakku cikin kafircin ƴan Shi'a, shi ma kafiri ne. Kuna fahimta? Inji Sheikh, inji Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Ana fahimta ko? Saboda haka ‘yan Shi'a Imamiyya na Iran yanzu ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, kafirai ne. Duk wanda ya kafirta sahabi kafiri ne. Wanda ya shakku cikin wanda ya kafirta, cikin kafirta wanda ya kafirta sahabi ma, shi ma kafiri ne. Wannan shine musulunci ke tafiya. Amma mu tambaya, me yasa ne su Shi'a suna fi ba suna cewa suna son iyalan gidan manzo Allah ba? Amma me yasa ba ruwansu da sauran iyalan gidan manzo Allah sai na dangin Husaini? Me yasa? Kun san dalili ne? Me malam? Yawwa, aji dan gari. Abin da yasa haka ta faru shine ita Shi'a Isna Ashariya kullum abin da ke bakin su shine Husaini, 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 Husaini. In za su faɗi ma Husaini, in za su yi neman taimako ma Husaini, in za su gina wani sentence ma Husainiya, kuma ka suke ba ko ina Husaini. Amma Husaini shi kaɗai ne dan Ali bin Abi Talib, ko shi kaɗai dan Fatima radiyallahu anhum ajma'in, su kaɗai ne. To ga bayani, yace dalilin da yasa 'yan Shi'a na Iran da kakanninsu da suka biyo ba su karɓi wannan aƙida daga wurinsu, dalilin da yasa suke fifita iyalan dangin da suka samu dangin gefen Husaini kurum, gashi nan shine haka. Yace shi Hussein bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma, lokacin halifanci Umar bin Al-Khattab, an yaƙi Farisa, Iran kenan, an yaƙe ta. Sai na Umar shine ya yaƙi Farisa, ya ci ta da yaƙi, aka rushe mulkin Kisra na Farisa. Shi yasa har yau suna jin haushin sai na Umar bin Al-Khattab, saboda shi ya rushe daular su. Da aka yaƙi, aka kama bayi. Daga cikin bayin da aka kama har da ƴaƴan shi kanshi Kisra, shugaban ƙasar Farisa ɗin, mata aka kamo su. To daga cikin waɗanda aka kamo su akwai wata wadda ake kiranta Yazdajird, mace ce ‘yar sarkin Farisa Kisra. An gane ko? Wasu kuma suka ce sunanta Shahrabanu. An gane ko? Sai ce to da aka kamo su a matsayin bayi, sai na Umar radiyallahu anhu ya ɗauki wannan yarinyar ‘yar sarkin, sai ya ba wa Hussein bin Abi Talib, ya masa kyautanta a matsayinta na baiwa, shi a matsayinsa na mai amirul mu'minin. Sai shi kuma Hussein ya aure ta, sai aure ta zama matarsa, ‘yar sarkin Farisa. Sai na Hussein ya aure ta. An gane ko? Ya aure ta, shikenan. Shi yasa su Shi'a suka ɗauka cewa ba wai suna son Husaini ne saboda ko dangin gidan Husaini ba saboda shi dangin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da shi ba ne. A saboda 'yar sarkinsu Kisra wanda take auren shi. Shi yasa ma duk waɗannan imamai guda 12, guda 12 da suke magana kai ɗin nan, sun ce duka za su fito daga cikin tsatson wannan matar, wannan 'yar gidan Kisra ɗin. Shi yasa dukkan dangin da suka rage na 'ya'yan Aliyu bin Abi Talib sun kai 11: Hassan da Hussein da Zaid da wane ne da Umar da su Abubakar, duk suna nan, ga sunan ma ‘'ya'yansa guda 11 ne. Na farko akwai Hassan, ‘ya'yan Ali bin Abi Talib, ‘ya'yan Fadima akwai Hassan, akwai Hussein, akwai Muhsin, akwai Abbas, akwai Hilal, akwai Abdullah, akwai Ja'far, akwai Uthman, akwai Ubaidullah, akwai Abubakar, akwai Umar. ‘Ya'yan Fadima radiyallahu anha, duk waɗannan ‘ya'yanta ne, ‘ya'yan Fadima ne, ‘ya'yan Ali bin Abi Talib. Amma dukkan su guda 11 suka ɗauki guda ɗaya tak, shine mai Hussein. Me yasa? Saboda yana auren ‘yar sarkin su. Shine kurum, ba wai don suna son iyalan gidan manzala ba. Haka ai duk wani iyalan gidan manzala ne duka daga cikin Fadima suka fito, kuma yi Fadima ‘yar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ba sa ba su da su? Duk mai hankali ya kamata ya wani tunani. An gane ko? Shi yasa kawai suke son cewa suna son Hussein, za ka komai Hussein, Hussein, Hussein. Amma inda da gaske ne suna son iyalan gidan manzon Allah gaba ɗaya, za su so su ne gaba ɗaya, ba wani bambanci. Kuma balantana ma ba ma iyalan gidan Ali bin Abi Talib su kaɗai ba ne ahlul baiti, ba su kaɗai ba ne. Ko iyalan gidan Abbas su ma ahlul baiti ne, su Ja'far su ma duk ahlul baiti ne. To amma duk da haka suka bar waɗannan, bayan su bar waɗannan ma suka zo kan na Fadima da Ali ɗin, shi ɗin ma suka bar kowanne suka kama guda ɗaya. Saboda me? Akwai jinin sarkin ƙasarsu na dawo naka hamɓarar, aka tumɓuke mulkinsa ne kudu. Mutane da ba san wannan ma'alumatu. Sai za ya kamata mutum in yana so ya magana akan abu yayi bincike mai zurfi, ka san abin da ake ciki, ka san hali, ka san me da sababin abin da ke faruwa. In baka yi bincike ba sai ka riƙa dabo dabo, baka sani ba, kana magana na kana ɗaukar ra'ayin da ake so a watsa, kana watsawa, kai baka sani ba. Muna fahimta jama'a? To dalili kenan da yasa ƴan Shi'a suke son iyalai, suke cewa suna son, suke fifita Husaini akan sauran ƴaƴan Fadima da Aliyu, ba ruwansu da su. Har suka ce ma duk imaman su nan za su zo 12 ma daga cikin wannan tsatson ne, ba daga cikin sauran ba. Muna fahimta jama'a? Saboda haka ba daidai ba ne ka zo ka ce wai abun da ke tsakaninmu da 'yan Shi'a na Iran saɓani ne kawai. Ba saɓani ba ne kawai. Eh, saɓani ne, amma saɓani wane ne? Na aƙida. Don akwai saɓanin da yake in a da aka samu saɓani, to ba kai ba wannan mutum, ba abin da ke tsakanin ku. An samu saɓani na aƙida, aƙidar ku daban, to wannan ba ɗan wanka ba ne kuma musulmi ba ne ɗan wanka. Amma aƙida, amma saɓani na furu'a, furu al-fiqhiyya, far'o'i na fiqhu, aka samu saɓani, wannan ba matsala. An samu saɓani tun zamanin sahabbai akan furu na fiqhu, an gane ko? Amma akan aƙida babu saɓani tsakanin sahabbai kwata kwata. Amma mutane sun zo muku bani sun ce muku ai tun zamanin sahabbai ma an samu saɓani, amma ba su muku bani me saɓanin da aka samu zamanin sahabbai. Shin akan aƙida ne? Ba wanda zai kawo maka wani saɓani tsakanin sahabban manzo Allah kan aƙida, babu shi. Kuma sai saɓani akai ba. Abu da sai saɓani akai shine furu'a. Amma idan musu muku bani za ku gane, shi yasa ba a bayani ba, sai a lulluɓe a ce ai duk saɓani ne, duk mun saɓani ba wani abu ba ne, ai sahabbai ma sun yi. A ka masa akan me suke saɓani? Kan me suke saɓani? Saboda saɓanin mu da ƴan Shi'a na Iran ba saɓani ba ne na furu'a, saɓani ne na aƙida. Shi yasa ma ba ƴan uwanmu ba ne musulmi, ba ƴan uwanmu ne musulmi. Haka ma shugaban lajina adda'ima na Saudiya na yanzu, wanda littafansa da yawa na aƙida muna karanta shi a nan wuri, muna karanta su a nan wuri.
Muna karanta su a wurin Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan. Ai kun san shi, duk shine yanzu shugaba, shine shugaban ba da fatawa na ina, na Saudiya. Ai masa tambaya akan wannan, shin 'yan Shi'a na Iran na yanzu 'yan uwanmu ne musulmi? Aka tambaye shi. Kuna ji? An tambaye, aka ce su 'yan uwa ne musulmi? Ga amsar da ya bayar. Sai mu dan sa aji. Kasa da network ɗin yana aiki.
عند التحدث عن الشيعة والرافضة إنهم إخواننا، هل يجوز أن نقول ذلك وما الواجب في ذلك؟
Ana tambaya ke.
نبرأ إلى الله، نبرأ إلى الله من هذا القول. ليسوا إخواننا، والله ليسوا إخواننا، بل هم إخوان الشيطان، لأنهم يسبون أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم التي اختارها الله النبي صلى الله عليه وسلم، الصديقة بنت الصديق، ويكفرون أبا بكر وعمر ويلعنونهما، ويكفرون الصحابة عموما إلا أهل البيت علي بن أبي طالب رضي الله عنه، مع أنهم هم أعدى علي بن أبي طالب. علي يبرأ منهم علي رضي الله عنه، بريء منهم. علي إمامنا وليس إماما، إمام أهل السنة، ليس إمام الرافضة القبلاء. نحن نبرأ إلى الله منهم وليسوا إخوانا، ومن قال إنهم إخوان فليتب إلى الله ويستغفر الله. والله جل وعلا أوجب علينا البراءة من أهل الضلال.
عند التحدث عن الشيعة والرافضة إنهم
To, ga wanda ba sa jin Larabci, an tambaye shi aka ce shin ɗan Shi'a na Iran ɗin nan ƴan uwanmu ne musulmi? Sai ce ina neman tsari da Allah a ce su ƴan uwanmu ne. Ya ce ina neman tsari na bara'u min Allah a ce su ƴan uwanmu ne musulmi. Ya ce ya za a ce wanda suke zagin sahabbai, suke kafurta su, suke zagin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha wanda Allah ya barrantar da ita da ayoyin Qur'ani, suna zagin ta suna cewa mazinaciya ce, ya za su zama ƴan uwanmu, ta yaya? Abu ne faɗa gidan, ta za su zama mu wanda ya zagi manzan Allah? Don ka zagi matar manzan Allah, ka zagi manzan Allah ne. Ka zagi matar manzan Allah, ka zagi manzan Allah ne. Ka kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka wautar da manzan Allah ne. Kana cewa shi bai, ka ma wautar da Allah, kana cewa shi bai san mutanen kirki zai hada su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka sani ko kuma ga ayoyin Qur'ani wanda ya barantar da ita, ga ayoyin Qur'ani wanda ya ce wa sahabbai radiyallahu anhum wa radu'an, har ma ya ce kace wani da wani da wani da wani ai aljanna ne, har ma ya ce kace wanda suka je yaƙin kaza ai aljanna ne, duk ga sunan duk suka kafirtar da su gaba ɗaya. Sannan ka zo ka ce wai wannan mutumin shi ne dan wanka, ka ce wa mun da tsakanin ku saɓani ne kawai. A ba saɓani ba ne kawai. Yadda ke saɓani tsakaninmu da kafirai, haka saɓani ke tsakaninmu da su. Mun fahimta? Don saboda idan mutane ba su gane wannan ba, kullum za su riƙa tafiya akan cewa su yan mu ne, yan mu ne, a riƙa ta goyon bayan su. Alhali ba haka ba ne, sun fi ma sharri, sun fi kafirai sharri. Me yasa suka fi kafirai? Mun faɗa cewa da man munafukai sun fi sharri akan abokan sarari, ko ba haka ba? Tun zamanin manzo Allah. Haka su ma a yau suna cikin musulmi, suna kiran kansu musulmi, shi yasa suka fi sharri akan waɗanda suke waje. Mu kan su America da Isra'ila, ai mun san matsayin su, Yahudawa ne da Kirista, ko mun san daman irin gaba da ke tsakanin mu. Amma wani fa suna tare da mu ta ciki ciki suke ce tsutsar ciki ne, suna cin mu ta ciki, suna mana mugunta ta ciki, suna mana makarkashiya ta ciki, suna mana zagon ƙasa ga addinin musulunci. Ta yaya za su zama ƴan uwanmu? Ta yaya za ka zo ka mai abun kan ba baki ko baka ce kawai don saɓanin da ke tsakanin don ne kafiri ka ce wai don saɓanin da ke zama ba za ka abin da nake ba. Saboda haka maganar gaskiya ita ce ‘yan Shi'a na Iran yanzu saɓanin da ke tsakaninmu da su ba saɓani ba ne na furu'a, saɓani ne na aƙida. An gane ko? Kuma mutum ya sani cewa idan har ya samu matsala a wannan hukunci, to zai iya kai shi ga kafirci. In ka ɗauke su su wanka ne musulmai, Kaga kenan ka nuna cewa ka ƙaryata abin da Qur'ani da sahabbai da manzo Allah suka faɗa game da mai waɗanda suke ƙaryata Qur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Sun ƙaryata Qur'ani da cewa Aisha mazinaciya ce. Sun ƙaryata Qur'ani da ya ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan ɗin aljanna ne, kuma musulmi ne, kuma Allah ne ya zaɓe su. Duk wannan sun ƙaryata. In tudu sun ƙaryata, zama kafirai. To wanda yake kafirta kafiri, me shi? Kafiri ne. Ar-rida bil kufr kufrun. Wa man lam yukaffir al-kafir fa huwa kafir muta'ayyan. Duk wanda bai kafirta wanda yake kafiri ba, kuma yanzu kada ka ce bai Yahudi ba abin nan ba kafiri ba ne, ka zama kafiri. In ka ce ba nasare ba kafiri ba ne, ka zama kafiri.
Yana daga cikin abubuwan da suke warware kalmar shahada kai tsaye. Man lam yukaffir al-kafir alladhi lahu kufru fil Qur'ani wa sunna fa huwa kafir.
Huwa kafir. Duk wanda kafircinsa yake a bayyane, ka zo ka ce shi ba kafiri ba ne, to kai ne ka zama kafiri a lokacin. Don saboda dole ne ka da in Allah da manzon sun kafirta mutum, shikenan yana da kafirin shi. Dole ne ka da haka. Don shi wani daga cikin imani mai imani da Allah da manzonsa, abin da suka faɗa. Muna fahimta ko? Sannan kuma to abin da ke taro da musulmi mutane da yawa shine su ce wai su wannan daula daula ce islamiyya, ko ba haka ba? Daular musulunci ta Iran. To sai ka tambaya, ka je ka bincika ko a Google, ka je ka duba, shin Iran tana amfani da Qur'ani ko kuma da wani tsarin mulki daban? Ka je ka bincika. In dai daula ta musulunci ce, da me ya ta amfani? Qur'ani. To Iran ba ta amfani da Qur'ani a cikin hukunce-hukuncenta, ba ta yi. Tana tsarin yadda Najeriya take da constitution nata daban, haka Iran take da constitution nata daban, wanda ba ta gina shi ne akan Qur'ani da Sunna ba kwata-kwata. Qawanin ne waza'iyya, su suka zauna kamar yadda 'yan majalisar mu suke zama su kirkiro hukunce-hukunce da dokoki, haka su ma suka zauna suka kirkiro wannan kundin su wanda suke gudanar da hukunce-hukuncen su da mulkin su na ƙasar, ba da Qur'ani ba. Amma za Saudiya yanzu Qur'ani ake amfani da shi. Qur'ani ba ta da wani kundin tsarin mulki da ya wuce, a Saudiya ba ta da wani kundin tsarin mulki da ya wuce Qur'ani. Ana fahimta? Amma kuma Iran ba ta amfani da Qur'ani. Ba kun ce shi ita ce daular musulunci. Ta yaya? Ai wani ba zai yi daula ta zama ta musulunci ba sai tana amfani da Qur'ani a matsayin shine constitution ɗinta, shine diwan ɗin abin nan ɗinta, kundinta na gudanar da mulki da hukunce-hukunce. Dole ne in dai daula ce ta musulunci ta hakika, dole ta kasance haka. Domin mai daulolin musulunci da suka wuce a baya, zamanin manzo Allah da me ake amfani? Da Qur'ani. Zamanin Sayyidina Abubakar da me ake amfani? Zamanin Umar, zamanin Usman, zamanin Aliyu da Khulafa Rashidun, duka menene tsarin mulkin su? Qur'ani. To yanzu Iran ba ta amfani da Qur'ani, bata ba da wannan Qur'anin da kuke hannun mu wata da ke ba, kuma ka sani ba, bata da ke ba. Ko kuna nesa da wuri ne ba ku sani. Amma nike yi mamaki, mutum ga Allah ya kawo ilimi kusa kusa, wayan kan nan in kana da ita, akwai inda zaka shiga duk waɗannan ma'lumat ɗin, waɗannan information ɗin da data ɗin, duk zaka same su. Amma mutane ba sa yi, sai su riƙa dogaro akan yar farfagandan Iran da suke watsa shirme da ƙarairayi da zagon ƙasa ga musulunci, suna ta yaɗawa, kuma su taya su ma yaɗawa ma. Sai su yaɗa ba, suna yaɗa barna, ya ta'awunu ala ithmi wal udwan. Saboda mai ba sa bincike, kuma ba sa sanin siyasar duniya. Yanzu kamar yadda da yawa mutane sun ɗauka cewa ai yaƙin da Iran da America suke yi yaƙi ne, America da Isra'ila suna yaƙan musulunci ne. Yanzu Iran ne, akwai musulunci na Iran ne ba ya yaƙa? Su kansu ba Iran tun da aka kafa Iran, kai tun kafin aka kafa Iran ma, su ƴan Shi'a Rafidiyya ba su taɓa yin jihadi a musulunci ba, a tarihi ba. Ba su taɓa yi ba. A ce ga sun fita suna jihadi, ba su taɓa yi ba. Kai, akasin haka ma, in ana jihadi suna yin maƙarƙashiya su je su goyi bayan waɗanda suke yaƙan musulmai. Haka tarihi ya tabbatar. Tun lokacin da ake Yaƙi tsakanin musulmi, dalolin musulmi da kafirai, Iran tana, Shi'a irin na Iran yanzu suna goyon bayan kafirai ne. Na.
Karamakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan matsala an jijjige ta, an warware ta sosai.
Na'am.
Musamman huɗuban da aka yi yanzu. Daidai wannan gaban kafin ka wuce, akramakallah. Yana daga cikin babban abin da ake ruɗin mutanen mu da shi. Sai a ce a Iran ɗin ai akwai waɗanda ba wannan aƙidar suke da shi. Sai na ce, wai Amurka da Isra'ila su an gaya mutane kwata-kwata ba musulmai su a wurin ne?
A babu.
Amma kaga sai a zo a ce maka ai a Iran ba wai duka ba ne suke da aƙida na Rafida gaba ɗayan su. Ai akwai wanda aƙidar su ba wannan ba ne. Don haka za ta goyi bayan su saboda.
Za ta goyi bayan saboda wannan.
Eh, to abin da wasu ke yaɗawa.
Suke yaɗawa don su wautar da hankalin mutane.
Amsar da nake Ai Amurka.
Amsar da kake ba su ita ce. Ai Amurka.
Babu musulmai a gurin.
Akwai ba ce ba.
Suke jagoranci?
Su waye? Shi ne maganar.
Kaga kafirin ne. To kamar yadda a nan gurin wanda suke jagorancin ai Rafida ne.
Rafida ne.
To kuma in ka ce akwai wasu wanda ba Rafida ba, ba su suke
Ba su suke jagoranci ba, su suke yaƙin ba. Ba su suke wani yaƙin ba.
Wannan abun ya sa an sa mutanen da yawa.
An sa mutane cikin
goyon bayan Shi'a, suna ƙara kambama aƙidansu. Suna talla aƙidansu.
Jahilci kenan, jahilci ne kuma ya kawo haka, jahilci ne. Amma aka bar mun ka zo ka ce mutane ai akwai waɗanda ba ƴan Shi'a ba a wurin, ko kuma ce ba ƴan Shi'a Rafida ba ko a cikin Iran. Akwai ma Ahlus Sunna cikin Iran. Eh, akwai. A America babu Ahlus Sunna?
Akwai.
Ha. A China ma akwai Ahlus Sunna, in baka sani ba. A Rasha ma akwai Ahlus Sunna. A India akwai. Shikenan sai a ce shikenan ƙasashen musulmi ne? Ana duba su waye suke da mulki a hannunsu, su waye suke da sulta, su waye suke jagoranci. Kai, muku sani ba ma, a Iran yanzu haka a cikin majalisar su ta dokoki, majalisar ƙasa kenan, ta dokokinsu, majalisunsu duka akwai Yahudawa a ciki. Yahudawa wannan kuke gani akwai su a ciki. A cikin Tehran yau, wuraren bautan Yahudawa ya fi na musulmi Ahlus Sunna yawa a cikin Tehran yau. Duk kai Google ka je ka duba gani. Wannan muna faɗa ne magana ba wai ana faɗa maka, ka je kai Google ka duba ka ga mene yawan abun a ciki. Kuma wace irin rayuwa su Ahlus Sunna na cikin Iran suke ciki, ka je ka bincika mana. Nawa suka kashe malaman su, su Rafida ɗin, nawa suka kashe hukumomin Iran, suka ɗaure, suka kashe, su hana su sakat. Ba sa addini, amma alhali su ana barin su ya buza. In ka je Saudiya ba a takura musu. In ka je ƙasashen musulmi ba a takurawa ƴan Shi'a. Ana barin suna yin hayaniyar su. Amma su kashewa suke yi, ba sa bari. Kashewa suke yi. Ko haka ba ka ce wai akwai musulmi, akwai Ahlus Sunna a ciki, saboda haka don Ahlus Sunna kake, ai ba Ahlus Sunna ba ne suke yaƙi. Kuma waye ne ba shi kafa Shi'an ba? Waye kafa Shi'a? Eh? Abdullah Abulu, eh? A'a, ba shi ba. Abdullah bin Saba al-Majusi. Abdullah bin Saba al-Majusi shine da farko tun zamanin Sayyidina Uthman ya fito ya fara, Bayahude na asalinsa. Ya zo ya yi ƙarin musulunta. Ya yi ƙarin musulunta, ya ga cewa ta yadda kawai zai cutar da addinin musulunci shine ya ƙirƙiro wani abun da zai jawo hankalin musulmi, shine kafa Shi'a wannan na Imamiyya, na son Ahlul Baiti, shine kawo. Yace yanzu idan ana so a jawo hankalin mutane, a ce wannan tafiya ce ta masoya Ahlul Baiti. Ma a zamanin Sayyidina Usman, aka lokacin musulunci yana da ƙarfi, ba kamar daga baya da abubuwa suka abin nan ba, suka yi rauni ba. Aka kore shi. Da zamanin Sayyidina Aliyu ya zo, ya sake dawowa. Da ya dawo shi ne ma ya cusa musu ra'ayin su cewa Aliyu dan Allah ne ma. A, shi ne Allah kai. Aliyu shi ne Allah, shi yasa suka bauta wa Aliyu. Shi ne yasa suka bauta wa Aliyu. Eh, Shi'a Rafida wannan suka bauta wa Aliyu. Shi ne ma Aliyu yasa aka kashe su, aka kona su gaba ɗaya. Amma duk mutane ba su san wannan ba. Su Iran ɗin yanzu, kamar da yake ga muku, a cikin 'yan majalisun su akwai Yahudawa, a cikin sojojin su akwai Yahudawa, a cikin 'yan sandan su akwai Yahudawa, a cikin ƙasar su. Kai, Irin 'yancin da Yahudawa suke da shi a cikin ƙasar Iran, musulmai ba su da shi. In Ahlus Sunna ba su da shi. Saboda mai su daman burin su yaƙi musulmai, musulunci. Shi yasa za ga in ka ga yaƙi ya haɗa su da wata ƙasa ba ta musulmi ba, to yaƙi ne ba na addini ba. Su ba sa yaƙi addini. Ba wani tarihin da yana cewa Iran ta taɓa yaƙi saboda addinin musulunci, babu shi. Duk yaƙinta da take yanzu, yaƙin da ake yi ma na yanzu tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila, ba wai ana yi ne don musulunci ba. Su kansu ita Amerikan kanta ba tana yaƙin Iran saboda musulunci ba ne. A'a, ai ta san ƙasar musulmi ba ƙasar musulmi ba ce. Wallahi ta sani, ta fi ka sani, kai muka sani ba. Amerika ta san cewa Iran ba musulunci suke yi ba. A inda in haka ne, ai da su bai sa su yaƙi Saudiya ba, me yasa su yaƙi abin da Syria ba, su yaƙi Iraq ba, su yaƙi Kuwait ba, su yaƙi Emirat ba? Duk ba ƙasashen musulmi ba ne? Iran kuma ba ƙasar Larabawa ba ce ba. Sun sani, sun san ai su suna karanta tarihin kowane addini da ke gani, suna duba waɗanne mutane suke addini gaskiya. Ai shi yasa yanzu ba sa shiri. Kaga America da Yahuda ba sa shiri da Ahlus Sunna, amma suna shiri da sauran ƴan ƙungiyoyi, suna shiri da Iran ma. A lokacin da wannan ya je, wane ne, Hamas, shugaban Hamas ɗin nan ya je, a ina aka kashe shi ne? A cikin Iran aka kashe shi, a cikin Tehran, birnin Iran. Kuma aka ce makamin da aka harbe shi da shi ma daga cikin Iran ya tashi, ba daga Isra'ila ba. Daga cikin Iran ɗin ne aka kashe shi. Wa ya kashe shi kenan? Iraniyawa. Suka ce Yahudu, suka ce Isra'ila suka kashe. An gane ko? Kuma me yasa bata kare su ba dukkan su, duk wannan shugabanni na su Hamas da na su Hezbollah da aka ta kashewa lokacin da Iran ta, abin Isra'ila take har, me yasa bata kare su ba? Wannan duka ya kamata ka tambaye kanka, me yasa bata kare su ba? Saboda kai ta wannan ne ba shi ne da ta ko America ba wai tana kan Iran saboda musulunci ba ne. A ita ma kanta ba ta faɗa ba, kuma su ma kansu su Iran ɗin ba su taɓa ikirarin cewa su suna wannan yaƙi saboda musulunci ba ne, ba su taɓa yi ba tun da aka fara yaƙin nan. Kai, lokacin da shugaban Falasɗinawa ya zo nan, lokacin da aka Isra'ila ta fara kaiwa ƙasar Falasɗinu, Gaza hari, me ya ce? Ya ce shi wannan yaƙi da suke yi ba yaƙi na addini ba, jihadi ba ne, ba yaƙi na musulunci ba. A nan Najeriya zai faɗa, jakadansu ya ce kada mutane su ɗauka wannan yaƙi da suke yaƙi na musulunci. Ya ce ba yaƙi na musulunci ba, ba jihadi ba ne, yaƙi ne kawai na neman ‘yancin ƙasa, suna so a dawo musu da ƙasarsu. Ba wai suna yaƙi ba ne fi sabilillah. Haka nan Iran ba ta yaƙi ba ne fi sabilillah. Ko America ta san ita Iran ba ƙasa ce ta musulmi ba, shi yasa tana yaƙanta. Kuma ita suna yaƙanta saboda tattalin arzikinta kurum. Wannan wurin Hormuz ɗin na kuke je, wannan mashigar Hormuz ɗin nan mashiga ce take da muhimmanci ƙwarai ga ƙasashen yammacin Turai da America saboda tattalin arzikinsu. Ta nan ne kashi kusan 20 ko sama da haka na harkokin tattalin arziki ta nan suke bi je wasu ƙasashe. To suna Iran ta zama musu ƙadangaren bakin tulu a wuri. Shi ne kurum. Kuma suna tsoro, kuma ba sa son Iran ta kai ta samu makamin nukiliya saboda za ta zama mai barazana ga ƙasar Isra'ila. Shi ne kurum. Amma ba wai saboda wai suna da addinin musulunci, masu kishi addinin musulunci ba ne ba, wannan babu shi. Wanda yake faɗa haka bai san siyasar duniya ba ne. Siyasar duniya ba zai wannan magana ba. Mun bai ta kona malam. Wa alaikum salam. Amin, amin.
Wato a wannan zamani mana, musulunci ya haɗu da jarrabawa.
A wannan zamani, Musulunci ya da jarabawa.
Jarrabawan da ya samu shi ne na farko.
Wanda ya samu shine na farko.
Malam, musulmai da yawa, har ma masu karantarwa, sun manta da menene tarihin Shi'a tun farkon.
Musulmai da yawa, har ma masu karantarwa, Sun manta ko kuma sun ƙi bincike kan tarihin Shi'a.
Shi yasa a yanzu idan malami ya fito yana bayyana cewa Iran su ba ma musulmi ba ne.
Yasa a yanzu idan malami ya fito yana bayyana cewa Iran Su ba musulmi ba ne.
Sai ana ɗauka cewa kai ɗin ma da kake magana kan kai ma kafiri ne.
Zai su haka kai ma da kake faɗin haka kafiri ne.
Dalili shine malam.
Dalili shine
Abin da ake yaudarar musulmai duniya a yanzu haka shine abubuwa guda biyu.
abin da ake yaudarar musulmi a duniya Abubuwa guda biyu.
Abu na farko, sallah.
Abu na farko, Sallah.
Yau suna yin sallah, suna yin azumi, suna zakka. To shin malam, idan mutum yana yin wa'ina a cikin musulmai, amsar da muke so, tambayar da muke so ni shine, yana fita a musuluncin Ko musulunci yana rushewa ko kuma baya rushewa. Ka san mutane suna ɗaukar in kana yin sallah duk yadda za ka cuta, ba maganar aƙida, ba maganar shirka, duk in kai wa idan irin musulunci wannan zamani ana ɗaukar cewa kana nan a cikin musulunci da Irin wannan yaudarar ya sa mana abin da yake faruwa da magana.
A ina.
Ko ana ganin cewa kai ma maki addini akan iri sharrin da Iran ko kuma Shi'a suke da shi har a tun a baya har zuwa yanzu.
Duk ba su sani ba.
Suka rusa musulunci, suka kuma kai wanda yanzu kana magana kai ana ɗaukar kawai kai ba ko ne dan tsanani ne maki ko addinin musulunci. Kawai ya kamata ko a sai ta in dai suna sallah to kawai ka da su kawai ɗan uwa ne. Wannan abubuwan gaskiya abun ana ya ci gaba da.
To, in dai akwai rashin karatu da kuma son zuciya. In ba haka ba, kowa ya san cewa musuluncin nan ƙofa ce, ana shiga ana fita. Shi yasa ma dukkan littattafan aƙidu gaba ɗaya sai da suka kawo babin ridda. Babu abin da za ka yi ka fita daga musuluncin. Ga kana musulmi ne, kana sallah, kana azumi, kana aikin hajji, kana zakka, kana sada zumunci, amma in kai shi ka fita daga musulunci. Wannan suna nan, wasu sun takaita su, su ji jumlata su akan guda 10, yawancin littattafai aka fi kawowa, amma sun fi haka yawa ma. An gane ko? Haka musulunci, za ka iya zama musulmi yanzu da safe, ya yi hadisi ma da yake faɗa, ya ce mutum zai iya wayan gari safe yana musulmi, kafin yammaci ya zama kafiri. Mutum zai iya yammaci yana musulmi, kafin safe ya zama kafiri. Saboda haka ba mamaki ba ne dan mutum ya yi yana ciki, yana sallah, yana azumi, a ce kuma fita daga musulunci. Wannan babu, in yayi abin da zai fidda shi daga musulunci, shi ke na fita. Ko da ya kira shi kansa musulmi, wanda ya ce sahabin manzon Allah kafiri ne, ko yana sallah, ya fita daga musulunci, ko da yana kiran kansa musulmi. Ya kamata mutane su gane wannan. Kuma su masu karantarwa ya kamata su kai mutane bayani cikakke. Haƙƙi na kansu, Allah zai tambaye su cewa ka zo ka yi mutane bayani, ba ka yi musu bayanin dalla-dalla abin da yake musulunci, matsayin musulunci aka ba, saboda kana bin ko ra'ayin yawancin jama'a, ko kuma kana da naka ra'ayin, kana son ka cusa shi, ka ki fito da gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. An gane ko? Ba daidai ba ne. Na wala. Amin, amin.
Kan ƙadiyya na yaƙi tsakanin Amerika da Iran.
Wannan ƙadiyya ta yaƙi tsakanin Amerika da Iran.
Wasu masu karantarwa wanda suke goyon bayan Iran saboda wasu guraguran dalilansu.
Waɗansu da suke goyon bayan Iran saboda waɗansu guraguran dalilansu.
Sun yi amfani da wani irin karatun malam.
Sun yi amfani da wani
Wanda baka manta ba na tura ma wannan karatu.
Oh, eh.
Wani ɗan kilif ne aka yanka bai kai minti 1 ba ma. Inda malam yake cewa duk lalacewa gwara ɗan Shi'a
Kanka Yahuda Ko Isra'ila.
da Amerika. Gwara Iran da Amerika. Kuma hikaya malami.
Hikaitowa ne.
Wayar musu da kai. Malam kusan karatuttukan da ya bayanai, ya wayar da kan mutane sosai tun farkon lokacin rikici ma da wannan ƙungiya na wannan ƙungiyar na
Wacce?
Gaza, wadda take Gaza, ƙungiyar Hamas.
Hamas, eh.
Ko history tun daga kan tafiyar ƙungiyar Fatah da sauransu, wayar mutane da kai. Har a lokacin ake ce ya goyi
Aka ja goyon bayan Isra'ila, eh, haka ne.
To kuma yanzu sai suke amfani da wannan gaban kuma hikaya yake.
Kuma ma ba su fa fahimci ma maganar ba ma.
Wannan gaban da aka yi.
Gashi nan ma bari sa mutane su ji. Shine abu na ƙarshe za mu ji. Me malam ya faɗa, don mutane suna ganin cewa don lokacin da kwanakin baya da na yi huɗuba akan batun Isra'ila nan, sai suka suna ta watsa wannan clip ɗin. Wato suna da cewa kamar maganar da na faɗa ta yi karo da maganar da malam ya faɗa. Ko ba su yi ta watsa ba? To bari mu sake ji. Allah ku kasa kunne ku ji da kunnen basira. Ku kasa kunne ku ji da kunnen basira. Me malam yake faɗa? Yawwa, bari mu sa mu ji.
Sai su mutane. Gaskiyar magana, wannan hari da Iran ta kai.
Wannan malam ya magana kan wancan harin ne, ba wannan ba, kusan bayan aka fara wannan yaki.
Kuma don ta sanar da Amerika. Wato ta sanar da ita kenan, ta sanar da Isra'ila, ta ɗebe manya-manyan mutanenta. Kuma yanzu maganar da ake yi, Amerika tana ta kawo jirgin ruwan ta babba da sojoji don ta musu barazana. Illa iyaka kawai gargaɗin da masana suke ma Amerika a ƙasarta, cewa wannan yaƙi zai iya bazuwa, zai iya yaɗuwa, kuma zai iya kawo tsadar man fetur. Zai tsadar makamashi. Saboda Iran za ta iya toshe wannan kafar da ake wucewa da shi, ake kai musu, za ta iya toshe. Kan yanzu ma maganar da ake, man fetur ya tashi da kusan dala 10.
Kowace ganga. Saboda wannan faɗa zai iya yaɗuwa. Amma menene ra'ayin ƙasashen musulmi game da Iran?
Ga wurin nan.
Ne ko da kan ra'ayin ƙasashen musulmi game da wannan abin da ake yi yanzu? Sauran ƙasashen musulmi irin su Saudi Arabia, irin su ƙasashen Larabawa, Kuwait, Abu Dhabi da sauransu, su Masar, su Algeria, su Tunisia da sauran ƙasashen Larabawa. Kuke ganin irin wannan faɗa da ake ko da ake? Wasu ke goyon baya, wasu ke supporting, Isra'ila ko Iran? Ba da zakiru. Da shugabannin su, wannan kowa ya san gaskiya. Abin da ba shi ne ke akwai bambanci tsakanin ra'ayi na gama garin mutane da kuma shugabanni. Su shugabannin tsoron mulkin su kada rushe Amurka, Isra'ila, gaskiya ne. Su kuma Iran nasu ba suna tare. Su sauran ƙasashen musulmi ko yawan nasu suna tare. Duk lalacewa dai gara Shi'a da Yahudanci. Ko ba ka ba ne? Duk siyasar Shi'a da suka yi da ce musulmi ne suka yi. To amma Isra'ila ba. Isra'ila ba. In kalma suka ci, za a ce kafirci ne, ci kalma kan ne musulunci. Ko da idan da lalatacciyar ƙasa ce, in ta ci za a ce musulunci ce za a karɓi kafirci. To wannan ya sa al'ummomin talakawa suke goyon bayan ɗan Hezbollah akan Isra'ila. An fahimci wannan shi ne. Amma shugabanni kam aka suna tare da wadancan. Da suna ganin cewa Amurka ta juya musu baya, za ta iya ɗaukar da cikin ƙasashen su su juya su. Suna ganin tsaron su ma kamar da suke ba su. Da sauka. A cikin duniya musulmi ta samu rarrabuwa. Muna na ke suka kawo da na sha gaya muna na ke suka raba. Kuma muna na ke ruwa. Da ƙungiyoyi su a yi ya tasiri. Harkar musulmi ya rabu. A abokin gaban su ma na hakika ba su da iya kansa. Ko ba ka ba ne? Wasu ma suna goyon bayan sa. Da sauka ba na gana da.
Kun ji wannan malam, lokacin da aka yi ɗan rikici tsakanin Isra'ila da Iran wancan karon. Kun san wannan rikicin kwanan ne ya faru, malam ya riga ya rasu. Ba akan wannan yake magana ba. Ina magana akan wancan da aka samu musayar wuta tsakanin Isra'ila da Iran. Shi ne ya tambaya a nan wurin lokacin huɗuba cewa wai ƙasashen Larabawa kam wa suke goyon baya ne a wannan rikicin na lokaci? Isra'ila suke goyon baya ko Iran? Aka ce a ɗaga hannu, ni na ɗaga hannu, ina zaune a can. Malam ya nuna ni ya ce, me ra'ayina? Don ya tambaya. Ya ce ni a ganina mutanen a yawan nasu talakawan ƙasashen Larabawa suna goyon bayan Iran, amma shugabanninsu suna goyon bayan Amerika ko kuma Amerika da Isra'ila saboda tsoron mulkinsu. Haka na faɗa, ko malam ya ce eh, gaskiya ne. Sai ya ce su ƙasashen su gama gari 'yan ƙasar suna goyon bayan Iran ne, suna gani komai lalacewanta dai ana kiran, suna gani, suna ɗaukan ta ƙasa ce ta musulmi ko. Saboda haka suna gani da an yi yaƙi aka ci ta da yaƙi za a ce musulunci, abin da an ci ƙarfin musulunci. In kuma ta ci nasara za a ce musulunci a nasara. Amma wannan ra'ayi ne na mutanen ƙasashen Larabawa, ba na malam ba. Shi bai faɗi ra'ayinsa ciki ba. Bai faɗi matsayinsa ciki ba. Ai shi yana da ilimi, ya san abin da yake. Amma ƙarshe ya yi wata magana wanda mai hankali ne zai gane. Shi ne ce, me ya kawo mana wannan saɓani na cewa ga waɗannan suna bayan kaza, wannan suna bayan kaza? Ya ce saboda lalacewar aƙida. Ƙungiyoyi. Ƙarshen maganar da ya ce ƙungiya. Rarrabuwa kai. Duk wata saɓani da kake gani ana samu duniya, to ainihin sa asalin su shine ƙungiya. Ƙungiya ta raba kan mutane. Ta raba kan mutane. Tun ba aka yi ɗauka ma tun zamanin wace ƙungiya ta fara ɓullowa a musulunci?
Shi'a. Shi'a ce ta fara bullowa, ita ce ta fara raba kan al'ummar musulmi. Ita ce. Saboda haka a nan wanda yake kafa hujja da cewa wannan malam yana goyon bayan ƙasashen, abin nan, yana goyon bayan Iran akan rikicin da ke faruwa, wannan bai fahimci abin da malam yake faɗa ba. Bai fahimta ba. Gashi nan aka dai shi malam ya tambaye me ra'ayin shugabanni da me ra'ayin mutan ƙasar, kuma ga matsayin su, amma shi bai ce ni ina goyon baya kaza, bai faɗa ba. Na'am. Alaikum salam.
Malam, ya kamata mu fahimci kuma maganar malam ɗin nan.
Ya kamata mu fahimci maganar malam ɗin nan.
Bai warware fatawan
Bai warware fatawar Ibnu Taymiyyah da Ahmad bin Hanbal ba. Eh, Allah ya masa musu rahama. Ƙwarai, bai warware ba kwata kwata. Saboda ai shi ne ba bai ma nuna cewa ga wanda yake goyon baya ba. Shi kawai ya tambayi ra'ayi na mutanen ƙasashen Larabawa game da abin da yake faruwa. Wani aka ce, kuma ni ne ma na ba da amsar ma. Na ce ni na ganin ra'ayinsu ya sha bamban na shugabanni daban, na 'yan ƙasa daban. 'Yan ƙasa suna goyon bayan Iran, shugabanni suna goyon bayan America saboda interest ɗinsu, su kuma 'yan ƙasa saboda jahilcinsu. Shi ne kurin. Amma da sun san cewa Iran ta fi America, ta fi Yahudawa ma hatsari ga musulunci, wala da ba su goyi ba su. Amma yanzu suna, ku riƙa, yanzu ku shiga cikin social media, ai yanzu malamai da yawa suna wayar da kan Larabawan game da ita Shi'a ta Iran. Za ku kun ga shiga kuna karanta, ko da yake da yawa daga cikin Larabci ne, amma kuna neman akwai AI da ake cewa ya fassara muku abin da suke faɗa. Za ku ga abin da suke faɗa, ana wayar wa su Larabawan kansu da ji sai a cikin duhu, suna ganin kamar Iran ƙasa ce ta musulmi, tana son su, tana abu da tana yi da abu na musulunci. Za ku fahimci abin da suke faɗa. Ana musu cewa ba haka ba ne, sun ma fi Yahudawa hatsari. Kuma ma a cikin Qur'ani ma me Allah ya ce? Ya ce, "Wala tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku." Me shirka? Wanda wadanda ashraku su ne waɗanda suke wa Allah shirka cikin bauta. Su kuma Iraniyawa me ibadar su? Kabari. Al-quburiyya ibada shirkiya. Shirka ne ka bauta kabari. Duk wanda ya bauta kabari ya zama mushriki. Saboda ka bautan kabari da suke nan mushrikai, saboda ka in ka je yanzu Tehran, wanda duk wani da ka je in ma masallacin za ka ci akwai kabari a wuri. An gane ko? Saboda haka wannan dai shine hakikanin magana, kuma ya kamata kowa da Allah in zai magana nan gaba ya fahimci abun kafin ya zo ya magana. Amana ce mutane ke gabanka, ka faɗa musu gaskiya. Faɗa musu gaskiya, kar ka faɗi wani abu ka ɓoye wani abu. Wajibi ne ka fito ka fi fili ka faɗi matsayi. In kuma baka da masaniya, to kai shiru. Kai shiru a kai. Mai wa'azi a yau dole ya zama yana da ilimi na addini da kuma ilimi na duniya. Ya san siyasar duniya take tafiya. Ya riƙa leƙe-leƙe da karance-karance. Amma in ba sani ba, sai zo riƙa gwamza abu yana magana kamar shi ma jahili ne. Haka ya kamata mu gane wannan. Mun fahimta ko na malam, ka zama na ƙarshe, lokaci ya tafi. Alaikum salam. Amin, amin. Akwai wani shiri da waye? Wata fatawa. Aka tambaye Salih Fauzan. Mai tambaya cewa yake, ayyuhuma ashaddu adawatan, waye ne fi tsananin adawa tsakanin Shi'a da Yahudawa? Wannan an tambaye wa, an tambaye Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan, wanda ke shugaban Lajna Adda'ima ta Saudiya yau. An gane ko? Sai me ba, me amsar? Yace dukkan su makiya musulunci ne. Dukkan su. To, kaga bai ce a'a, Yahudawa su suka fi muke musulunci ba. Ka faɗa dukkan su makiya musulunci. Ya shi yasa ai fasara ne na wannan aya cewa lajina ashadda nasi adawatan alladhina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. To, kai wai da aya ma yi istidlali. Alhamdulillah. Ai shi ana ba mun kawo ba, ya ce shi ba ai yawa ba ne, ya ce yana neman tsari da Allah cewa ne yawan mun. To insha Allah, ina ganin saboda lokaci za mu dakata da. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، عقيدة أهل السنة والجماعة هي أنه يجوز الاستعانة بأهل الكفر عند الحاجة، ولا يجوز الاستعانة بأهل البدع والأهواء، لأنهم يدعون إلى أفكارهم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في المستدرك على مجموع الفتاوى، يقول: يستعان باليهود والنصارى ولا يستعان بأهل الأهواء كالرافضة والقدرية والجهمية وفروعهم والخوارج. إلى أن قال: قال أبو علي بن حسين بن أحمد المفضل البلخي: دخلت على أحمد بن حنبل فجاءه رسول الخليفة يسأله عن الاستعانة بأهل الأهواء، فقال أحمد: لا يستعان بهم. قال: يستعان باليهود والنصارى ولا يستعان بهم؟ قال: إن النصارى واليهود لا يدعون إلى أديانهم، وأصحاب الأهواء داعية. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى يأمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، نتساءل: لماذا الشيعة يمدحون ويقدسون الحسين فقط دون سائر أولاد علي بن أبي طالب رضي الله عنه كالحسن والمحسن والعباس وهلال وعبد الله وجعفر وعثمان وعبيد الله وأبو بكر وعمر؟ كل هؤلاء أبناء علي بن أبي طالب من فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل تعلمون أن الأئمة الاثنى عشرية، الاثنى عشر عند الشيعة كلهم من نسل الحسين فقط؟ الشيعة يقدسون الحسين دون الحسن وباقي أبناء علي رضي الله عنهم أجمعين. لماذا؟ لأن الحسين تزوج امرأة فارسية إيرانية، ابنة ملك كسرى يزدجرد، واسمها شهربانو. عندما أسر المسلمون بنات كسرى بعد سقوط الدولة الفارسية وقتل ملكهم يزدجرد، فقد أهدى عمر رضي الله عنه إحدى بنات كسرى شهربانو للحسين وتزوجها، ولهذا يقدسون الحسين والأئمة الاثنى عشرية الاثنى عشر من هذا النسل الفارسي، لأنهم يقولون فيهم عرق ودم فارسي من سلالة ملوك كسرى. لذلك فاعلموا أن الشيعة الصفوية في إيران يحبون آل بيت كسرى ملك مصر وليس آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات.
اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.